Wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ashak Dr. Abdul Muhsin Bife yake gabatar mana. Malam, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ya marhaba.
Na'am. To yan uwa masu kallo, idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun tattauna abin da ya shafi aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a garin Makka da hikimomi da za mu gani da suka shafi wannan, sai kuma kasantuwar shi ba Ƙuraishe da kuma hikimomin da suke wajen Allah da ya tashi turo annabi na ƙarshen zamani ya turo shi ba Ƙuraishe, sai kuma abin da ya shafi shayar da shi da aka yi bayan an haife shi, sai kuma abin da ya shafi batun tasowan shi maraya. Insha Allahu a wannan zama za mu duba abin da ya shafi wato annabi sallallahu alaihi wasallam maraici bai hana shi ya kafa kanshi ba, ya yi abubuwa da dama domin dogara da kanshi, ya yi kiwon dabbobi. Za mu fara da wannan kiwo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi. Dakta, barka da zuwa mujaddadan. Dakta, wacce hikima za mu koya wajen Allah ta'ala yana son annabinsa, Allah ta'ala yana ce mishi wa rafa'ana laka dhikrak da sauran abubuwa da dama, hatta a kalmar shahada, kalmar tauhid, idan aka yi nafi da ithbatin nan duka a ciki akwai la ilaha illallah, sai a zo kuma Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka aka bar shi cikin maraici, sannan yayi irin wa'annan ƙananan sana'o'i, musamman sana'an kiwo. Idan muka ce kiwo ba muna nufin shi ya mallaki raƙumi 100 kaza ko shanu kaza ba, a'a, kamar ka ce ga aiki ne, ya je ya yi kiwo, ya ce wa kuntu ar'aha ala qaradir ko qayali ahli Makka.
Ana dan bashi tukuici.
Na'am. To malam, yau tukuici. To malam, wani darasi za mu koya a wannan gaba?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa khilanihi, amma ba'd. Godiya muke wa Allah jalla wala wanda ya sake dawo da mu akan wannan shiri inda muke doko tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama maficin halittu baki ɗaya. Ina ji game da tambaya da malam yayi kan hikimomi da yasa Allah jalla wala ya ba wannan ba annabi dama yayi kiwo na dabbobi.
Na'am.
Nabi sallallahu alaihi hadisi yana cewa babu wani ba annabi da Allah ya taba turowa sai dai ya taba kiwon dabbobi, kuma raguna bidabt.
Na'am.
Yin haka kuma akwai hikima ciki.
Na'am.
Raguna suna cikin dabbobi masu kanancin hankali da wauta da mu'amala da su ke da wuya. Rago da ka ce mai bi haka shi haka, da ka ce shi bi haka shi haka.
Ƙwarai.
Amma ka kamar za ka dubi kamar sa akuya da saniya sauransu, in suka saba da akuya za ta zuwa waje ta ci abinci ko ta dawo gida cikin sauƙi. Rago zai doki lokaci tukunnan kai ka dora shi kan wannan sadin ne ya zo saba.
Amma rago da tunkiya.
Wani lokaci ma shahada su da kare ko kariya ita ke zuwa da su kiwo ta dawo da su kiwo, don ba su da hankali, hankulan su na kasa sosai.
Ƙwarai, tabbas.
Rago ko ka zara wuka gabansa ba zai gudu ba, yana kallon ka haka zo ka kashe shi.
Wayyo.
Amma kaga akuya zai iya guduwa, sa zai iya guduwa, amma su suna da wauta.
Sosai.
So shi Allah jalla cikin hikimansa sai bar annabawa don su koyi haƙuri da juriya. Shi yasa suna kiwo wannan dabbobin wajen jujjuya su, wajen musu wanka, wajen mu'amalantar su.
Na'am.
Yana buƙatar mutum ka zama mai haƙuri, mai juriya sosai to kai mu'amala da rago.
Rago. Ƙwarai, na'am.
So shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri sosai.
Na'am.
Za ga mutum da ya zo ya masa batun banza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi.
Ma zadahu illa hulma. Na'am.
Sahi. Za ga mutum zai zo cikin sabar kauyanci, ya Muhammad ko girmamawa, kuma wallahi ba zai husata ba. Don me sa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga wawaye, ya ga wauta da ya dara naka.
Tabbas.
Don wannan tarbiyya da ya samu wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani. Sannan kuma za ka gano cikin hikimomi kuma ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin kiwo ba wai yadda ka faɗa ba wai mallakansa ba ne wo. Yana zuwa na a basa je kai kiwo, a bashi abin za a bashi na tukuci, shi ma ya karɓa, ya karɓi ladan aikinsa.
Allah sarki.
Ya sa kan baya rena kadan.
Allah sarki.
Ya san muhimmancin abu kadan, ko wannan mutum ya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san muhimmancin wannan dukiya da aka fite, don ya tashi daga kasa ne ya wahala, ya san yadda nema yake. Sannan ya sa kwani sallallahu mai kaskantar da kanshi ne, yana kankan da kanshi ne, baya daga kai da yawa. Wanda ya nuna mutane iko ko a iyawa, a'a. Don ya doko daga kasa, shi zo yana da ladabi, yana da haƙuri, sannan baya jijji da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don ire-ire wannan sana'o'i da yayi. So shi ka dubi wannan kuma ya taimaka masa wajen mu'amala da talakawa da wajen mu'amala da mutane. Za ka tana sallam ya zo Madina ana faman gina masallaci, da shi ake buga.
Ƙwarai.
A wuya ana tone rami, ana doko block, shi ma yana ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga da ce yayi rayuwa na rafahiyya na ganin kai da jiji da kai, da zai samu matsala da mafi yawancin sahabbansa.
Mm. Ba zai.
Me yasa mu wani ai shi yana sai, me yasa shi ba?
Shi yana
Amma duba annabi na sa jiki suna hana shi ma ya kiya.
ƙwarai, tabbas.
Ka dubi annabi sallam bayan ma ya dawo Madina, ba annabi shugaban duniya duka baki da na musulmi fa, yana zuwa ya riko kayan kasuwancinsa, yana zuwa ana fama a karɓi, yana ce sahibul mata haqqu bi hamli, mai kaya shi ya cancanci ya riƙa kayansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai saura ya mai da kansa mai gida, mai gida ana riƙa masa kaza, ana riƙa masa kaza, ana masa hidima ba.
Mm.
La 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 la. Ka dubi yarsa Fatima da ta zo masa da kara ce Annabi sallam aikin gida ya min yawa, gashi hannaye na malam duka sassakewa suke.
Allahu akbar. Mm. Hannuna. Mm. Kanta. Mm.
Sai ce da ita zan koyar da ke wasu kalmomi, da ce kin ji wannan kalmomin nan da ya fi miki amfani da wannan kara da kika zo da shi. Shi koyar da ta mai zikiri, ta yi ta ambaton Allah jalla wa'ala.
Mm. Allahu.
Tankan ba wai mutum ya rayuwa cikin walwala da Annabi sallallahu ba. Don me yasa? Don ire-ire wannan rayuwa da yin nan ya koyi haƙuri sosai ma.
A lokacin zai iya ba ta khadimai in tana amma ya
Kuma sahabai ma ganin damar sharafi na ce da su yi ma 'yar annabi hidima.
ai hidima ƙwarai, amma ya koya mata zikiri.
A a a a a. Don kaga ta tashi ta ga mahaifinsa, so tana ganin wasu abu, bari in je mahaifina ya agaza.
Allahu akbar. Mm.
Sallam shi bai ga mahaifinsa balle je wani ya agaza masa.
Mm.
Sai ya koyar da 'ya'yansa wannan ladabin su saba suna zaman kansu, suna dogara a kan kawunansu don akwai mutuwa.
Mm. In abu ya ma mutum yawa kuma ya koma ma Allah ta hanyar zikiri sai Allah ba shi sauƙi.
Sahih. So za ga iyayenmu na jiya ma idan mutum na da arziki baya son yaran su rayu a ƙarƙashin inuwansa, don yana ga zai shagobe su gobe ma in ya mutu arzikin ba za a iya kula ba.
Mm. Ƙwarai.
Sai ya tura ba mutum da yake kyautata zato da shi cewa zai iya riƙa masa yara don su sha tarbiyya hannun mai shi.
Sosai. Eh, ya je ya riƙe su. Tabbas, tabbas. Maluma ma sai su tura ma abokanansu maluma 'ya'yan su karantar da su don 'ya'yan su sha wahalar ilimi yanda 'ya'yan wasu suke sha.
Sahih. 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 Amma yana ƙarƙashin mahaifinsa don hidima da daraja da ake ba mahaifin nan, za a ita masa wannan hidiman nan har ya waye gari yaro yana ganin kamar ya cancanci ne, ya kamata masa, ya kamata bauta masa, alfarma uban yake ci.
Eh. Mm. Alhali darajan uban ne yake ci.
So shi kaka wannan duka hikimomi ne da wannan addini ya tara muna da muke amfani da su.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Malam, wannan har yanzu batu na kiwo. Subhanallah, dabba tana da wuyar sha'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ƙalubale kala daban. Ko dai waɗanda sun shigo addinin amma ilimi bai ishe su ba, ko kuma akwai ƙauyanci.
Sahih. Sahih.
In muka ɗan faɗaɗa za mu samu misalai da yawa. Wani ya zo yana zuwa kawai ya samu wani waje a masallaci ya fara fitsari, sai aka mishi tsawa aka
Sahih. Ka gani sauran sahabbai suka tunkaro ana ga kamar addake shi ayi kaza ayi kaza, amma da sallah kaga shi ba haka yi ba.
ƙwarai ku bar shi.
Haka ya saba da mutane, ya saba da dabbobi masu masa fitsari ko ina, ya saba da masu wauta.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga hikimomin da ya sa Allah ya dora shi kan wannan hanya, ya bi wannan ragunan nan, ya yi wannan kiwon nan don ya kara koyi haƙuri da juriya da kowane wawa ko kowane mahaukaci da zai fuskance shi a cikin harkan dawansa.
Na'am. Allahu akbar. Malam, sai mu wuce gaba. Ya kamata mu duba yanda ya yi haƙuri da cutar Qurayshawa, duk da wannan galiban sai lokacin da asalin za a ce musulunci ya zo ne cutar ta fara.
Sahih.
Malam, za mu duba wannan gaba, amma zan ce gaba tana da ɗan wani faɗi. Sun cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama farko dai abin da ya faru da shi misali a Ta'if. Na biyu, ana wannan zama na Makka akwai muƙata'a, kar a yi ciniki da su, kar a sayar.
Sahih. Sahih. Sahih.
An zauna an yi fama da yunwa. Ana wannan bata ƙare ba, wanda yake kare shi baffansa Abdulmuttalib shi ma ya rasu, Hamul Huzn, Nana Khadija ta rasu.
Ya bar duniya.
Ba su daina bishi abin da suke mishi ba, su hana mutane a zo a ji, su kuma sun ƙi imani, amma da za su lallaɓa su ji kuma sai su ce wa inna fihi la halawa, abin daidai ne da sauransu.
Haka. Sahih. Sahih.
Da wani lokaci ma kamar wani abu mai kama da gwaji, cewa in mulki kake so mu baka mulki ka daina, eh in aure ne mu aura maka wadda tafi kowa, in kuɗi ne mu haɗa maka sai ka fi kowa kuɗi da sauransu.
Mu baka shugabanci.
Malam, to mu shigo wannan gaba ta cutarwar Qurayshawa, ta yaya ta fara, suwa suka fi cutar da shi, to wane darasi za mu ɗauka a cutar wanda ake mishi?
Wallahi kaga wannan cutarwan ta faru kuma hanyoyi da yawa kuma bangarori daban-daban. Kuma masu yin duka sun san cewa Annabi sallam ba zai ɗau fansa ba, zai rama ba. Don sun san wani irin mutum ne shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ka dubi fa Allah jalla ya san wannan ababen zai faru. Shi aka tun karantar da shi haƙuri da juriya tun maraici, tun kiwo, tun rayuwa da ya duka.
Ƙwarai. Kamar an shirya shi ne don ya iya ɗaukan wannan.
Shimfiɗa aka masa wannan nauyin nan.
Allahu akbar.
So shi ka dubi wannan tutarwar ma yasa wani ma shi suka yi imani, suna mamakin irin ababa da kuma an san shi mutum ne shi ma ƙarfi gare shi fa, an san shi Annabi sallam lafiya ne da shi, amma ba zai rama ba.
Eh, sosai. Na'am.
Kaga 'ya'yan Abu Lahab za su zo suna auren 'ya'yan Annabi sallam fa, ya zo ya zage su, ya ci mutunci sai na saki yakka, har wani ma ya tufa masa miyau ya tafi.
Subhanallah.
Annabi ba zai ce komai ba. Akwai wanda shi ya haura shani sallam ya daga hannu ya ce Allah sallata alai kalban min kilabik. Kuma da haka kuwa addu'an kuma ya bi su.
Ya ta kama shi.
Ya kama hanya zai je kasan Sham, mahaifinsa ya doki masa sadon su addu'an Muhammadu zai bi shi alaihi salatu wasalam.
Ok, sun sani.
A aka doki masa yan tsaro wallahi. Kuma ƙarshe malam da yan tsaron sun kwanta sun yi bacci, dabba da Musa ko ɗayan da malam suka siffata to malam ta kama wuya ta saga ta kashe shi. Inda ya bar duniya kenan. Ka dubi Abu Lahab da kanshi ya sani duk da dan wan uba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan girma, ya sa Annabi ya fi shi lafiya da zai iya ɗakin sa ko ya rama, amma yana yi ma Annabi zan tuttuka munana Annabi sallallahu shi haƙuri da shi.
Abin da ya ga dama.
Akwai wanda ya zo da a gafarce ni kashi kazanta ya zo dora bakin ƙofa Annabi sallallahu, Annabi yana buɗe ƙofa yana dage kafa malam shi shiga a ciki.
Inna lillahi.
Shi ce ayyu jiran hadha ya bani Abdul Muttalib, wa irin maƙwabtaka kenan ya ku ya Abdul Muttalib. Sai Sayyidina Hamza ya ji, shi tambaya me ke faru, aka ce ai dan wanka Abu Lahab ya dora masa wannan ƙazanta bakin kofansa. Sai je shi ma da mutu darajar shi da sabar hushi yana ganin cewa me yasa za mu Muhammad irin wani ga mu'amala, ya doki wannan ƙazanta ma ya je kifa kan Abu Lahab yana ɗaukan fansa kan da sallam. So zaka ire-iren mutanen da aka kashe su sallam shi ya samu damuwa.
Eh, ƙwarai. Tabbas Sayyidina Hamza mai kai.
Don sun nuna masa soyayya duk da lokacin bai musulunta ba fa, amma bai yadda shi ma an tuce da sallam ba.
Ok, na'am. An cutar da ɗan uwan shi ba.
Amma kaga sallam zai iya ramawa fa, wallahi zai iya fadan wani kalmomi zai iya, amma shi ce ayyu jiran hadha ya bani Abdul Muttalib, wani irin maƙwabtaka kenan ya ko yayan Abdul Muttalib.
Amma bai. Malam, zaka ce yana ɗabbaka faɗin Allah ta'ala harafan bi harafin, khudhil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahili.
Wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. To kaga irin bai bi ire-iren hanyar tarbiyyar nan ba malam zai iya wanga haƙuri da juriya.
Subhanallah.
Ai da ni da kai malam shari'a a ga mun je muna sa da wani. Wani lokacin malam kana da tuƙi ma wani ya maka wani fita ka ba mu malam wani kaga zuciya tashi ka dubi hagu da dama sai kaga dai ka dai, amma wani lokaci kana kam a wannan da na dan same shi a lungu da haka haka zan yi.
Eh, faɗa wa mutum maganganu an jure amma dai ƙwarai sosai.
Kaga amma Nabi sallam halittansa daban ne, tarbiyyansa daban ne, rayuwarsa daban ne, ba irin namu ba ne. Ka dubi fa yana kallon mabiyansa ana dukansu, a shi ma zai iya hada gungu, shi ma ya nemo mutane a je a yi ta ɗaukan fansa, amma bai haka ba.
Eh, sosai. Na je ana azabtar da sai na Bilal yana ahad.
Kuma wallahi da suna yi duka suna tsoro fa. Ka dubi da suna Muhammad haƙuri da yake da mun ga ko dan Allah lafiya kuwa ya ƙyale ya yafe ne koya.
Ok, a hakan.
So shi ka dubi da suka do matakin kashinsa suna ga muka kashe shi, la'alla da zo ɗaukan fansa danginsa da su yi tashi mana fa, ba za su ƙyale mu fa.
Banu wani.
So shi ya za mu yi mu hada kai mu Laraba baki da ya zama mu duka muke tarayya, in so an zo ɗaukan fansa sai a rasa na za nufa.
Ba za su sai jinin ya barbazu sai dai idea. Malam, wannan nukta tana da muhimmanci kuma ana cewa lokacin shirin ya ƙare. Idan muka dawo za mu ɗauko cututtukan da wannan ƙuraisha suka mai da hikimomi da za mu cire a cikin insha Allah. Yawa masu kallo, abin da ya suka kenan a wannan zama saboda yanayin lokaci za mu naɗe tabarmar shirin sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. A madadin shi a Sheikh Dr. Abdul Muhsin Bafi da kuma Muhammad Sunusi da kuma Muhammad Amin da kuma Muhammad Mala da suke ɗaukan hoto na wannan shiri. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.